Gani. In Allah yadda sati mai zuwa daga littafin Madarijus Salikin baina manazili iyaka na abudu wa iyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim a babun as-sama, a nan za mu yi karatu. Za mu ji mai Ibn al-Qayyim ya faɗa. Da haka wanda yake shirin ya yaudari ɗalibansa da cewa Ibn al-Qayyim ya faɗa yawa Ibn al-Qayyim ƙarya, to ya fito inda gaske yake ya zo ya kare a wannan rana. Abin da yasa na faɗa yanzu ba zan karanta ba, ni na gama shiryawa yanzu. Amma saboda kar mutum ya ce ai shi bai shirya ba, ai shi bai tanada ba. Kai ma Malam Harazumi, inda kai za mu karatu sati mai zuwa, zaka sauke mana a PDF Madarijus Salikin baina manazili iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shi ma a sa shi a jikin sikirin, duk wanda zai bi mu ya bi mu a karatu, wanda kuma zai zo da littafinsa ya buɗe littafinsa daga gidansa ya mu yi karatu. Duk wanda yake da wata tambaya ko wani ƙalubale, to sai ya fito sai mu tattauna tsakani da Allah, don mu yi abin da za mu kuɓuta a wajen Allah na isar da saƙo gwargwadon abin da muke iyawa. Sannan duk wanda yake da wata shubuha ko yake jin abin da yake yi addini ne, to ya zo a tattauna. In ya so almajiransa sai su gani, kuma sai su yi wa kansu da kansu hukunci. Amma wannan abin da yake faruwa ba ƙaramin cin amana al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi ba. Ana canja fassarar ayoyin Alƙur'ani, ana cewa wai suna halatta kiɗa ko rawa ko makamancin haka, wanda shine ya bayi zuwa ga al'umma ta zama abin da ta zama, wanda muke ta gani yanzu a social media. Kai ka ce addinin musulunci ba shi da wani abu sai kiɗa da rawa, alhalin kiɗa da rawan nan kwata-kwata ba addinin mu ba ne. Wala aiba fi halaka siwa anna dinahum ka dinin nasara la ka dini Muhammadin, au kama qala sha'ir. Da haka wannan shine abin da muke kira. A ƙarshe zan yi ta kawo mana littattafan malamai, ba sai Madarijus Salikina ba, amma abin da yasa na zaɓi mu fara da Madarijus Salikina saboda na ci karo da kilif ɗin wani da ya rawar ƙafa yayi ƙarya ya ce wai Ibn al-Qayyim ya yi magana akan sama'a kuma ya halatta. To wannan shine abin da yasa na zaɓi Madarijus Salikin. Akwai littafin Al-Madkhal na Ibn al-Hajj, shi ma a cikin sa akwai wannan fasalin na sama da abin da Ibn al-Hajj ya faɗa, shi ma daga baya za mu karanto insha Allahu. Da haka a sati mai zuwa ba za mu yi karatun ma Jawahirul Ma'ani da Uqudud Durriya ba, kawai akan wannan matsalar za mu fara tattaunawa, sannan daga baya kuma mu dora daga inda muka tsaya cikin karatuttukan mu. A ƙarshe abin da zan rufe da shi akan wannan tattaunawa shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan littafin da yake hannuna Fathul Bari ne, sharhun Sahihul Bukhari. Fathul Bari sharhun Sahihul Bukhari. A cikin Sahihul Bukhari, cikin Kitabul Ashriba, babi na 6, babun ma ja'a fi man yastahillu al-khamra wa yusammihi bi ghairi ismihi, babin da ya zo game da waɗanda za su halatta giya ko kayan maye kuma su rinka kiran su da sunan da ba nasu ba na asali, kamar giya a ce da ita ruwa ko wani abu makamancin haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin waɗannan abubuwan za su faru na rikicewar al'amari a ƙarshen zamani, inda al'ummarsa za a samu wanda suke halatta giya, suke halatta zina, suke halatta kiɗe-kiɗe da raye-raye, kuma abin takaici ma wai da sunan addini. Imam Bukhari ya kawo hadisi da sanadi har izuwa ga Abdurrahman ibn Ghanmin al-Ash'ari, ƙala ya ce haddathani Abu Amirin au Abu Malik al-Ash'ari, sai ce wallahi ma kadhabani. Abu Malik al-Ash'ari yayi min hadisi kuma wallahi bai mun ƙarya ba. Yace sami annabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ji annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yakunanna min ummati aqwamun, lallai za a yi wasu mutane cikin al'ummata yastahilluna al-hira, za su zo su halatta zina, wal harira da tufafin alhariri, wal khamra za su halatta giya, wal ma'azifa da kayan kiɗa. Wannan hadisi shine mai lamba ta 5590 daidai. To kalmar wal ma'azifa kayan kiɗa za mu zo mu ji mai Ibn Hajar ya faɗa. Sai manzo Allah a ƙarshe ya ce wala yanzilanna aqwamun ila janbi alamin yaruhu alaihim bisarihatin lahum ya'tihim ya'ni al-faqira lihajatin fayaqulu irji ilaina gadan fayubayyituhum Allah wa yada al-alama wa yamsaku akharina qiradatan wa kanazira ila yawmil qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda wannan mutane za su halaka a ƙarshe da yadda Allah zai shafe su. Yace waɗansu daga cikin waɗannan mutane za su zo su sauka a gefen wani babban dutse, Yaruhu alaihim bisarihatin lahum, wanda dabbobinsu na kiwo suna kai kawo a wannan waje. Ya atihim, mai roƙo zai zo musu, ya anil faqira, yana nufin talaka, lihajatin, dan neman wata buƙata. Fa ya ƙulu, sai su ce da shi, irji ilaina gadan, je ka gobe ka dawo mu baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa yubayyituhum Allah, sai Allah ya darkake su cikin dare, ma'ana ya sauka musu da azaba cikin dare, ya halakar da su. Wa yada al'alama, ya bar shi wannan babban dutsen da suke gefensa. Wa yamsaku akharina, wasu daga cikin su Allah zai canja musu halitta, qiradatan wa khanazira, wasu ya mai da su aladu, wasu ya mai da su birrai, ila yawmil qiyamati, har alqiyama ta tashi. To kalmar wal ma'azifa ɗin nan da manzo Allah ce za su halatta kayan kiɗa a ƙarshen zamani, za a samu masu wannan. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, juz'i na 10, shafi na 64, shafi na 64. To sannan maktabatu Daril Baz, Ibn Hajar yake cewa wal ma'azif, abin da ake nufi da al ma'azifu, sai ce al hadisu min jihati anna al Bukhari awradahu, na'am. Sai ce wal ma'azifu, abin da ake nufi da al ma'azifu bil ainil muhmala, da ainun mara ɗigo, wa zayi, da kuma zayun, ba'daha fa'un, bayan zayun din akwai fa'un. Sai ce jam'u ma'azafatin, jam'i ne na ma'azafa, bi fati zayi, wadda ita ma'azafa da yi wa zayun fataha. Sai ce wahiya alatul malahi, su ne kayan wasa. Wa naqala al-Qurtubi an al-Jauhari, Imam al-Qurtubi ya hakaito daga Imam al-Jauhari ya ce annal ma'azifa, abin da ake nufi da ma'azifa al-gina, kayan kiɗe-kiɗe. Wallazi fi sihahihi, abin da Imam al-Jauhari ya faɗa cikin sihah, annaha alatul lahawi, su ne kayan wasa. Waƙila, a wani ƙaulin an ce aswatul malahi, sauti na abubuwan da suke shagaltarwa na wasa na kaɗe-kaɗe, sawa'an ganga ce, sawa'an kotso ne, sawa'an jita ce, sawa'an fiyano ne, sawa'an bandiri ne, duk ɗaya ne. Sai ce wa ala kulli la'ibin azifun. Sannan a larabci akan ce, sai ce wa fi hawashi ad-Dimyati, ya zo a cikin hawashi na ad-Dimyati ya ce al-ma'azifu, abin da ake nufi da al-ma'azifu ad-dufufu, su ne diddifa, wa gairuha, da waninta, mimma yudrabu bihi, na daga abin da ake bugawa. Wa yutlaqu alal gina'i azfun, sannan a larabci duk wani kiɗe-kiɗe ana kiransa da azfu. Sai ce wa ala kulli la'ibin azfun, haka dukkan wani wasa ma a larabci ana kiransa da azfu. Sai ce wa waqa fi riwayati Malik ibn Abi Maryam, ya zo a ruwayar Malik dan Abi Maryam, taghdu alaihim alqiyanu wa taruhu alaihim alma'azifu, mata masu kiɗa da molo ko goge suna kai kawo a kansu, to haka nan kuma alma'azifu suna kewaya su. Abin nufi dai wannan yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa na fitinar ƙarshen zamani za su faru. Wai har mutum ya zo yana cewa wai ita, wai shi kiɗa wai kamar kwalba ce, wai sai abin da aka sa mata. In an yi kiɗa an kira sunan Allah, to wannan kiɗan halal ne. In an yi kiɗa kuma an yi ashariya, to wannan kiɗan haramun ne. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya wa kiɗa hukunci, ya ce mizmaru shaytani, da faɗa Abubakar da tabbatarwa Annabi. Manzo Allah ya shiga gidan Annabi ya tara yara suna kiɗa, suna karanta waƙoƙi irin na jahiliya. Abubakar ya ce mizmaru shaytani fi baiti rasulillah, yanzu muryar shaiɗan a gidan Annabi. Manzo Allah bai ce a'a ba. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna kiɗa muryar shaiɗan ce. Wannan shine abin da Hafiz Ibn Hajar ya faɗa, wanda insha Allah da sauran malamai idan mun zo karatu za mu bi komai dalla dalla. Shi karatu ba a yi masa gaggawa. Wannan na fara yi ne a matsayin shimfiɗa, amma kamar yadda na faɗa, duk wanda ya shirya, kai ko ɗalibin da shi ba zai iya fitowa a yi maganar da shi ba, amma malaminsa ya ɗora shi akan irin wannan fatawa, to dan Allah ya je ya gaya wa malamin rana ita yau za mu yi karatu akan wannan. Malamin ya fito da hujjojinsa ya zo sai mu tattauna. In ya so shi ɗalibin sai wa kansa da kansa adalci, sai wa kansa da kansa alƙalanci. Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da fitintunin ƙarshen zamani.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi malam, kuma muna maka fatan alkhairi da kuma Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah kuma ya ƙara taimakon malam akan bisa Faɗi ko kuma wani abu.
To hakika Malam Harazumi, gaskiya muna cikin wani hali na ruɗu da kuma ha'inci da ake wa addinin Musulunci da sunan ilimi. Mutane Allah ya ba su amanar bayinsa, musamman waɗanda suke dangantuwa zuwa ga ilimi, amma suna cin amanarsu, ba ƙaramar cin amana ba. Duk da su mutane ya kamata su gane akwai abin da koda ba sai an ce maka e ko a'a ba, hankali lafiyayye da Allah ya baka, ko ba aya ba hadisi, ya isa ya nuna maka waɗansu abubuwan ko shakka babu ba su dace da addini ba, ba su dace ma da hankali ba ko kamala, ballantana addini. Yanzu a cikin kilif-kilif ɗin nan, Malam Harazumi, da muka sa, ka ga yadda mutane da shekarunsu da furfurarsu amma suke yin rini suna tumuwa wai da sunan addini. Wannan ko shakka babu ba addini ba ne ba, wannan wargi ne da son zuciya irin na shaiɗan, wanda za mu ji abin da malamai suka faffaɗa irin su Ibn al-Hajj a cikin al-Madkhal ɗin nan a babun as-sama, da kuma irin Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin na kai da ma sauran malaman musulunci, wanda in Allah ya da za mu ta kawo maganganun su muna karantawa daki-daki a hankali dangane da ita wannan mas'ala, don ta fito fili al'umma ta gane, don ya zama hujjar Allah subhanahu wa ta'ala, don kuma a gane waɗanda suke zuwa su yi wa ilimi ɗungushe da ha'inci, a gane su waye, a gane kuma ina suka dosa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Yan uwa da muke tare da ni a wannan gidan rediyo, kaman a waɗanda ku yi haƙuri waɗanda samu wani abu da yi saboda gaba ɗaya babu kiran ko layin kiran ya tsaya ne ɗazun ba ma jin aka wannan shi ne dalilin da ya sa haƙuri, insha Allah wani sati kira da sauransu. Na ba ku haƙuri, na kuma yi wa malam fatan alkhairi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Harazumi, to Allah ya ƙara maka lafiya.